Tarihinsa da daman dai a ciki yake. Mun karanci littattafai mabambanta. A yau za mu duba cikin wannan littafi na diwanin Maulana Shehul Islami. Za mu duba cikin diwani na uku, Salwatu Shujun fi madahin Nabiyil Mamun, a cikin harful wawi. A nan za mu yi kiwo a yau zuwa lokacin sallar magariba insha Allah. Za mu rera cikin waɗannan baitoci da wannan kafiya Zuwa lokacin sallar isha.
Sallar isha.
Wani lokaci muka ce? Magariba. Lokacin magariba ta wuce, zuwa lokacin sallar isha insha Allah. Kada waɗanda suke Saudiya yanzu suna ganin mu su ga ba yi magariba ba har yanzu, ai an yi magariba. Su kuma mutanen Senegal a yanzu suna can, ranar ma bata faɗi ba. Saboda haka za mu rera cikin waɗannan baitoci insha Allah, gwargwadon abin da ya sawwaka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عليه صلاة الله ثم سلامه يرضي رسول الله كل ثناء الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه يرضي رسول الله كل ثناء الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه يرضي رسول الله كل ثناء
الله. الله. عليه صلاة الله ثم سلامه يرضي رسول الله كل ثناء الله.
وإني أنسى الدهر سودا كذا أروى.
الله.
ربي حبيب ما تذكرته أروى.
الله.
وإن تسألوا عن مذهبي ومتيمي النبي الهاشمي ومن
الله. الله. عليه صلاة الله ثم سلامه يرضي رسول الله كل ثناء الله.
إليه مسيري وهوى قصدي ومطلبي.
الله.
وبالاكتفاء ما عن جلالاته هو.
الله.
من لي بالوصل يوم محمد.
الله.
رأيت قليلا إذ مسافته تروى.
الله. عليه صلاة الله ثم سلامه يرضي رسول الله كل ثناء
كتابه جديد على طول الزمان ولا
الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء.
الله. وقد وعد الله عرش المجيد تكاكر الغروب بعيد شمسه أبدا.
الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء.
الله. وقد وعد الله عرش المجيد تكاكر بعيد غروب شمسه أبدا.
الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء. الله.
أعجب هذا أم عيون تفجرت من الكف كف الهاشمي وسقوط
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء. الله.
أم البدر مشكوكا أم الجزء سارقا أنينا له أم سرحة قرأة أبواب.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء. الله.
أم الكف من ترب تبيد ألم راما أم السنة الغراء تستأصل الأهواء.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء. الله.
تلك تشبيع يوم تقاطع وسائل كل الناس والمصطفى المأوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء. الله.
فلا حصر للآيات سيان باكل وقص تنو بعد أمدائه.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء. الله.
فلا حصر للآيات سيان باكل وقص لنا التراب بعد أمدائه
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء. الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه أصير إلى المولى والبود قليل.
Na mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga Alƙur'ani da hadisai da sira duka gaba ɗaya da sauran ilimai fannoni. Kawai Islam ya ce wa inni unassad dahara su'uda kaza arwa lihubbi habibin ma tadhakkartuhu arwa. Wa inni unassad dahara, wa inni unassa su'uda, ni ana mantar da ni matar da ake kira su'uda. Wato ya nema magana duk wata soyayyar da ta ba ta manzan Allah ba ce, mai karewa ce, mu ba gaskiya ba ce, za ta iya yaudararka. Duniya yake nufi, lahira, naira yake nufi, dala yake nufi, wani abu dai da zai ɗauki hankalinka daga barin manzan Allah. Shine Larabawa suke buga misali da mace, saboda asalin soyayya mace. Zuyyana linnasu hubbu shawati minan nisa'i, Allah ya ce ita ce su ne number one. Zuyyana linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Sai Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya. To shi yasa Shehul Islam ya ce duk ƙyale su. Wa inni unassa, ni ana mantar da ni addahara, mutakar zamani an mantar da ni su'uda, wata mace da ake kira su'uda, kaza arwa, haka matar da ake kira arwa. Wato duk abin da ka ɗauka zai shagaltar da kai shine su'uda da arwarka. Domin ya ce likulli fatan hubbun wa qasadun wa mabkar, ko wa kullun wa laila, kowane mutum akwai lailarsa, wani da wani abu za a jarrabe shi ba abin da aka lissafa ba. To koma dai mai idan ba manzo Allah ba, ka yi ƙoƙari ka yakice zuciyarka, ka roƙi Allah ya baka cikin ƙaunar manzan Allah da ƙaunarsa da yawan salati gare shi da ƙarewa cikin lamarinsa. Kaza arwa, wato an mantar da ni matar da ake kira arwa. Me kake so, Shaykhul Islam? Wani abu ne ya ɗauke hankalinka? Ya ce li hubbi habibin, saboda soyayyar wani masoyi. Lamul istiqaqi ne yayi, saboda soyayyar wani masoyi shine Habibullah, manzo Allah kenan. Ma tazakkartuhu, matakar na tuna shi, arwa, sai in koshi, sai in ji na koshi in dai na tuna shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana ƙaunar manzo Allah. Kuma idan mun tuna shi, mun yi masa salati, mun yabe shi, sai mu ji daɗi, ruhin mu ya sha madadi. Wa in tasalu, idan kuka yi tambaya an mazhabi, mecece mazhabarka, me mazhabata, wa mutayyami, menene abin ɗimautata, mecece matafiyata, mecece abin ɗimautata, hanyata, fa hubbun nabiyil Hashim, shine dai sannan na Muhammad dan Hashimawa, dan jinin Banu Hashim. Hashim ɗin nan mijin Salma, Salma ɗin nan wacce ta haifi a Abdulmutallib, Abdulmutallib ɗin nan da ya haifi Abdullahi, Abdullahi nan da ya haifi Muhammadu Abdullahi Rasulullah. Shine fa in tasalu, idan kuka yi tambaya an mazhabi, dangane da matafiyata, mazhabata, wa mutayyami, da abin da na ɗimota na zama bautaccen cikinsa, fa hubbun nabiyil Hashimi, san annabin nan, annabiyu aula bil mu'minina. Shi nabi'u yana fassara ma sunansa ne nabi'u. Akwai nunun wadda take nuni ga 50, akwai ainihin ba'un da take nuni da biyu, akwai ainihin ya'un da take nuni da 10, akwai alif da yake nuni da ɗaya, na biyu kenan. Wato ga 50 ga 10, kaga 60 kenan. Na'am, na biyu a alƙalman hisabi kenan. Tunda dama an ce ilimai ne a cikin waɗannan afiyoyi, ilimai ne a cikin waɗannan baitoci. Idan ka rubuta nabi'u, wato annabi kenan, ba nabiyu ba, nabi'u. Ga nunun 50, ga ba biyu, nawa kenan? 52. Ga ya'un 10, nawa kenan? 62. Ga u hamza alif ne, nawa kenan?
63 shine adadin shekarun manzon Allah. Shi sunansa in kai ramzinsa, kai fakkin abin da yake nunawa, zai nuna maka adadin shekarun da zai zo a duniya, adadin shekarun sunan tsaye shi manzan Allah nabi'u kenan. To fa hubbun nabiyil Hashimi, soyayyar annabin nan ba hashiman dangi, wa hawa man ahawa, shine wanda nake so. Shine wa hawa, ita wa hawa luga ce ta larabci, wa huwa luga ce, duk ma'anarsu ɗaya, ko wa hawa ko wa huwa. Wa hawa shi annabin nan, man shine wanda hawa nake so, saboda in dai baka san annabi baka da imani. Haka annabin ya faɗa. Ina hadisi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu bihi, haka manzo Allah ya faɗa. Imanin ku ba zai ɗayan ɗayan imanin ɗayan ku ba zai tabbata ba har sai ya zama na san zuciyarsa tana biyayya da abin da na zo da shi. Ilaihi masiri wa hawa qasadi wa matlabi sabil iktifa ma an jalalatihi ruwa. Ilaihi masiri, matafiya ta zuwa ga manzon Allah ne masiri. Wa hawa qasdi, annabi ne manufata, wa matsalabi, annabi ne wato abun nema na. Sabili, annabi ne tafarki na, iktifa'an wajen bi, shine iktifa'an wajen bi. Ma an jalalatihi ruwa, ba a koshi da wato nutso cikin ganin jamala ta manzan Allah, ba a koshi cikin nutso cikin jalala ta sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam. Fa in manna li bil wasl yawman Muhammadun, a gurguje za mu bi saboda na ga lokaci zai ci mana ba mu kai ƙarshen ta ba, kuma muna so mu sake mata launi kafin mu karkare in lokaci ya bari. Fa in manna li bil wasl yawman Muhammadun, fa in idan Muhammadun, annabi Muhammadu kenan, manna li bil wasl yayi mun kyauta da saduwa da shi, in annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mini kyauta, mannu na baiwa kenan. Akwai mannu na dabba zuma, akwai mannu na gori, akwai mannu na baiwa. Wala kadama nan saduwa da shi, shafaitu, tuntun na warke galilan wajen kishirwa ta, dama shi nake nema. In dai annabi ya mun baiwa da saduwa da shi, shafaitu, wallahi na warke galilan wajen kishirwa. In masafatu tuduwa, domin nisan gari na da manzan Allah, in dai annabin ya yarda da ni shikenan, tuduwa ana nade mini masafa, nisan zango. Ka san ko daga mahaifarsa zuwa rawdan manzan Allah mil 9,000 ne, amma in dai annabi ya baiwa shikenan. Kama yana cewa in saddani an kabari Ahmad sarbaku, amma saddani an shauke dara farsaku. Idan farasikai mulamulai da yawa sun tsare ni daga ziyarar manzo Allah, to shauƙin sa fa a zuciyata yake. Ita ko ƙauna a zuci, man ahabba shay'an, wato almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Shine in musafatu, hakika nisa na da manzo Allah musafatu kuwa ana nadewa. Wa man sadda anni, wanda ya toshe ni ya hana ni shiga wata halara, wal aminu muwasili, annabi ya sadar da ni, ai nike dama na nake nema, ba wai halara ta shiga gurin mai mulki ko mai wadata ba, a ni wisali nake nema ga manzon Allah. Eh, samu usuli. Wal aminu muwasili. Wa man manna li bil wasili, wanda ma yayi mun baiwa da saduwa din, siyani duk ɗaya ne fil jadawa, cikin abin nema. Shaykhul Islam yana nufi ana wallahu alam, wanda ya bashi wani abu ko ya hana shi, matuƙar ya sadu da manzon Allah, shi dai muradinsa ya biya. Da wanda ya bashi wani abu a duniyance, da wanda ya hana shi, shi inda ya samu baiwar manzon Allah, shi burinsa ya biya. Huwa al-yumnu wa taysiru was-sa'du wal muna, lahu al-urwatu al-wuthqa wa huwa al-masnad al-aqwa. Huwa al-yumnu, duk albarka annabi ne, annabi ne yumnu, duk wata albarka manzon Allah. Wa taysiru, duk wani sauƙi manzon Allah. Wasa'adu, duk wani arziki manzon Allah. Wal muna, duk wani abun buri manzon Allah. Lahul urwatul wusqa, igiya mai ƙarfi tana gurin annabi, shine addinin musulunci, shine alqur'ani. Kuma yakfur bi taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatul wusqa lam fisama laha.
Wanda ya kafirce wa ɗagutu ya imani da Allah, a hakika ya yi riko da igiya mai ƙarfi. To yana daga cikin sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Shehu Imam al-Jazuli ya kawo cikin Dalailul Khairat, Sayyidina Urwatul Wusqa. Shi manzan Allah shine igiya mai ƙarfi. In ka kama manzan Allah shikenan, igiyar ka ta joni zuwa ga Allah. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul lawajadullah tawwabar rahima. In dai annabi ya karɓe ka shikenan, shine lahul urwatul wusqa, igiya mai ƙarfi ta tabbata ga manzan Allah. Wa hul masnidul aqwa, shine majingina mai ƙarfi. Wanda ya jingina da manzan Allah yayi ƙarfi. Ya gyara wani ido kaman an kaɗa ɓera a buta. Da rago ake layya, kowa ya yanka ɗan akuya, tilasta kama an tadda ‘yan ƙaramar wadata. Eh, Allah samu ga annabi. Yawa. Kun gane? Yawa. Yawa. Saboda haka manzan Allah kenan. Huwal yumnu, shine baiwa, wa taysiru, sauƙi, wa sa'adu, da arziki, wa muna da buri. Lahul urwatul wuthqa, igiya mai ƙarfi da tabbata ga manzo Allah. Wa hul musnadul aqwa, shine majingina mai ƙarfi. Ata, annabi ya zo duniya. Wa abanar rushida, ya bayyana shari'a. Wannan guri yana cewa badawu bi qawul ardu zulmun wa zulma fa sharaqatil arjabi dal ahmadi. Ya bayyana duniya zalunci ne da duhu, duniya sai ta ɗau haske da kullowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ata, annabi ya zo. Wa abanar rushida, ya bayyana shari'a, lil khaliqi, ga halittu, wal huda, ya bayyana wato rushudu da hudan. Hudan shari'an nan ta zahiri, rushudu shari'an nan ta baɗini. Saboda Suratul Kafi ta nuna mana ɓangaren hudan da rushudu. Domin Annabi Musa annabi ne mursali wanda yake ulul azmi kuma kalimullah, amma da aka tura shi gurin wani bawan Allah, abdan min ibadina, sai hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushudan. Tana gano akwai rushudu wanda Allah yake baiwa wato tafiya ta koye, akwai kuma hudan wanda shi su annabawa jagororin hudan ne. To annabi Muhammad ya zo da rushudu din da hudan din duka, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya zo da ita. Atawa abanar rushda, ya zo ya bayyana shari'a lil khalqi, ga halitta, wal huda, da huda. Wa ma hada lil Islami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shimfiɗa shimfiɗar adalci ga musulunci. Banza hatal aswa, sai dukkanin aswa, dukkanin abubuwa masu muni suka kauce. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana. Gaskiya ta zo, ƙarya ta tafi. Daman ƙarya tafiyayya ce. Bal naqdhu bil haqqi ala al batili fa yadmaghuhu fa idza huwa zahiq wa lakum al wailu mimma tasifun. Bari dai muna jefa gaskiya akan ƙarya, sai gaskiya ta dagargaje ƙarya. Bal naqdhu bil haqqi ala al batili fa yadmaghuhu, sai gaskiya ta ragargaje ƙarya. To shine fanza hatal aswa, sai dukkanin munanan ayyuka da munanan ibadoji suka kau da zuwan manzon Allah. Wa ballagana ma anzalallahu kashifan bi nurin dujal ishraki washakki wal igwa. Wa ballagana, manzon Allah ya isar mana, ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar, shine ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al wa ma ballaghta risalati wallahu ya'smuka minan nas. Wa ballagana, annabi ya isar, shine almuballighu. Almuballighu shine manzon Allah mai isarwa kenan. Almuballagu abin isarwar, wato ma'auni ne na fa'ili da maf'uli a wajen. Muballighu manzon Allah, muballagu abin da ya isar mana, shine wato abin da annabi ya isar mana, ma anzalallah. Kashifan, wato ya ce yana mai yayewa, yana mai yaye dujal ishraki, dujal ishraki, duhun nan na shirka, yana dujal kufur jallawul Imamu Muhammadu Abul Qasim al Mahir dalalata Ahmadu. Mun shiga cikin diwani na biyar ne, na biyar ne shi wannan, a na uku ake. Ya ce dujal kufur jallawul Imamu Muhammadu Abul Qasim al Mahir dalalati Ahmadu. To a nan sai ya ce Wa ballagana ma anzalallahu, ya isar mana abin da Allah ya saukar. Kashifan, annabi yana yaye dujal ishraki, duhun nan na shirkoki, binurin, wato dujal ishraki wa shakki, duhun nan na shirkoki da kokonto, wal igwa da bata, duk annabi ya yaye wannan duhu. Yace binurin, da haske, tunda daman shi manzo Allah shi ya shine hasken ma, an a shi da ya zo haske ya zo, shine wa anta lamma wulita asharaqatil ardu wa la'at bi nurikal ufuq. Baiti na gaba a gurguje, Shaykhul Islam ya ce falad dahara tulfi fil baraya mushakilan li Ahmad. Fala wallahi babu addahar matuƙar zamani tulfi a ce ka samu mushakila li Ahmada, wanda ya kama da Annabi Muhammadu, wallahi ba za ka samu ba. Fala, ka saurara ka ji, wallahi ba za ka samu mushakilan li Ahmada, wanda ya kamanceceniya da irin annabi, inda annabi ba shi da kini. Min aina yujadu kufuhu wa shubuhu azalan arada ulahu hadha Allah, sai ba za ka samu mai irin manzan Allah ba. Ahmad khairul mursalina, wato mai mushakala da annabi, mai kamanceceniya, wala sharwa, babu misalin annabi. Shi kadai Allah ya kuma zai sake irinsa ba, shi kadai ne fardin jawharin lan yuqasama ne. Shi sa a zahiri ma ba shi da wa, ba shi da kani, ba shi da ya, ba shi da kanwa, ko shaqiqiya ko li abiya ko li ummiya, ko shaqiqi ko li abi ko li ummi, duk annabi ba shi da wannan. Shi kadai aka haifa kurum. Yatimun ne, yatimatul asma'u ne, sallallahu alaihi wasallam. Fa min ayihi, bari ma ka ji daga mu'jizozinsa ne, ayatu duk mu'jizozin manzanni, kowane annabi manzo da aka bashi mu'jiza, fa min ayihi, daga ayoyin, daga mu'jizozin annabi ne aka san musu. Wa kitabuhu jadidun, kaga littafin da aka ba manzon Allah shine Alqur'ani, wallahi kullun sabo ne. Ka tambayi masu bincike a cikin Qur'ani science, da masu binciken duniya din, da masu binciken sararin samaniya, da masu bincike akan halitta, sai sun yi nutso, sun yi nutso, sun kwakulo ilimi, gwalagwalan ilimi, sai a ce ai Qur'ani yau shekara 1400 tuni ya faɗi wannan, tuni ya riga ya faɗi wannan. Kaga wa kitabuhu jadidun, littafinsa kullun sabo ne, ala tulin zamani, a iya matsayin zamani, kullun Alqur'ani sabo ne. Haka za ka ji na ta bayyana abubuwa na ilimai, wato walagarwa, babu shakka a cikin abin da nake gaya maka wannan. Shehul Islam ce bari ka ji al'amarin annabi. Waƙad waɗa al'arshal majida, annabi ya taka shimfiɗa ta halara ta Allah, ya taka al'arshal majida, shimfiɗa ta Allah, lokacin da ya Isra'i da Mi'raji za su gana da Allah, da zai cire takalmi, Allah ya ce dusbina alaika, ka tako da takalmanka. Shi ko Annabi Musa a haƙƙinsa in ya je ko da bai ni ya cire takalman ba, sai a ce cire takalman. Wa khala'ana alaika innaka bil wadi al muqaddas duwa. Wa khala'ana alaika, ka cire takalmanka, kana gurin wato wadi abin tsarkakewa. Amma shi manzo Allah a halalan Allah ya taka da takalmansa sallallahu alaihi wasallam. Taqaqarat bu'aida gurubi shamsu. Bari ba ka ji wata mu'jiza ta manzon Allah. Wata rana a cikin wato hadisi ne na Dabarani wannan, daga Asma'u bintu Umaisi, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Isra'i da Mi'raji, ya gaya wa Larabawa da suka yi tambaya akan maganar Baitul Maqdis, Allah ya nuna masa. Suka ce to ka game da fataken mu? Yace ya gamu da su, amma ya ce za su zo ranar Laraba da safe, za su zo ranar Laraba da safe lokacin da rana take fitowa. To kuma Allah ya sa raƙuminsu ma ya ɓata, su waɗannan fatake sun yi jinkirin zuwa, kuma ya ce musu rana tana ɓullowa za su zo. Sai suka fita bayan gari saboda su ƙure sai da lujudi. Ai annabi baya ƙuruwa, annabi baya ƙuruwa. Saboda haka rana ta kusan fitowa, annabi ya dakatar da ita. Aka sa aka ba shi remote control ɗinta, ya ce ta tsaya cak, kamar yadda ka san zaka saita agogo mai lado lado, ka san yana tsayawa cak ko? To haka annabi ya tsayar da rana kuma ta tsaya cak, sai da raƙuman suka zo. Wani balarabe yana cewa ka ce rana tana kullowa za su zo, kuma ga rana ta kullo. Sai ɗaya daga ciki ce to kuma ga raƙuman su ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine wannan hadisi ne wanda na Tabarani ne daga Asma'u bintu Umays. Kaji yanda aka yi sallallahu alaihi wasallama. Shine bu'aida gurubin shamsuhu wa badassa hawa. Akwai kuma Hadisin nan na Sayyidina Aliyu, wanda manzo Allah yana kan cinyar Sayyidina Aliyu, ana yi manzo Allah wahayi har la'asar ta yi, har rana ta faɗi, Sayyidina Ali bai la'asar ba. Sai da aka gama wahayin, manzo Allah ya tambaye Sayyidina Ali, shin kai sallar la'asar ne? Yace bai yi ba. Gashi kuma rana ta faɗi, to ya zai? Sai ya ce to bari a dama da ita. Kaga can za ta fito ne aka dakatar da ita. Wannan kuma ta faɗin ne. Annabi ya ce ke rana ki dawo domin Aliyu ya sallaci mukutari. To manzon Allah kenan. Wa ba da sai ta bayyana sa'awan, wato ba ma wai ta yi ja ba, ba wai ranar ta yi ja ba, garai garai take farasal. Wannan aiki sai manzon Allah yawa sallallahu alaihi wasallam. To daga nan fa Shehu Ibrahim ya ce a'a jabu haza, wai mala kana mamaki, zo ƙara ma wata, zo yau baje kola ake yi. Ya ce zo ka ji wata. Eh, a'a ajabu haza, wannan ne yafi baka mamaki, shi yafi baka mamaki. An uyunun tafajjarat, ko mutane 1000 da ɗoriya, ko mutane 315, ko mutane 400,000, ko mutane 500,000 su sha ƙishirwa ba ruwa. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, kai fa na Allah ne, ruwan nan kurin muke buƙata, ba a rijiya ba, ba a famfo ba, ba na sama ba. Sai na Umar ya gaya ya ce to a kawo ɗan kwano saboda a ladabi da halarar Allah, a fara kawo na Allah. Da aka kawo ruwa na Allah kamar bai kofi ɗaya ba, annabi ya sa hannunsa sai fa mutane suka sha suka yi komai. Shine Shehul Islam yake tuna ma da wannan. Kaga hadisi yake shigan maka. Eh, a jaba haza mu yin tabajar min al-kaffi, daga tafin annabi, kaffil Hashimi, tafin bahashiman nan. Wasu ku aka shayar da mutane da yawa safuwan tsarkakakken ruwa fiye da na alkausara. Shine wasu ku an shayar da su safuwan fiyo, ba fiyo wata naka ba mai yan kwari. A'a, su ku safuwan sai an shayar da su tsarkakakken ruwa. Wato wannan hadisin shi kuma wanda aka shayar da waɗannan mutane, hadisi ne wanda jama'ar sahabbai sun rawaice shi, kamar Sayyidina Anas ya rawaice hadisin, Sayyidina Jabiru ya rawaice hadisin, Abdullahi dan Mas'udu shi ma haka, Abdullahi dan Abbas. Kuma hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, yana nan cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Wannan mu'jiza ta annabi. Daman dai kullum ai bai kole lamarin annabi ake ko a yi ta a bayyana a ji daɗi. Ha, to ba ga mai kura ba lokacin da ya kai mata duka ta yi magana, ya yi magana, ya ce to ya za a ita ce ka dai je gurin annabi. A ƙarshe dai abin da muke so mu kawo, saboda ga lokaci yana kallon mu, ka san da lokaci. Ya Rasulullah, ka ji abin da muka yi da kura, kura ta yi magana. Sai ya ce to a kirawo mutane, a kirawo mutane ka gaya musu. Aka kira mutane aka gaya musu wannan mu'jizar manzo Allah. To mu ma jama'a mun kirawo ku mu gaya muku, ko kuna a garuruwan kuma gashi nan mun gaya muku. To ka ji wannan kenan. To wato su usu. To Shehu Ibrahim ya ce kai amil badaru mashhuqan, ko kuma ikitarabata sa'atu zaka koma ne, ikitarabata sa'atu wa shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Ka koma cikin Qur'anin ya ga mu'jiza nan ta tsagiyar wata. Suran ma sunanta Suratul Qamari. Wallahi alga wata mala sura sunanta Suratul Qamari, maganar tsagewar wata. Kuma sai bayan shekara dubun nan da ɗaruruwa wasu suka hau sama duniyar wata suka yi binciken suka ce ya taɓa tsagewa. To ai mun riga ku sani, mu mun san ya tsage. Wancan kalkamaru ne shine amil badaru, ko kuma farin wata mashakukan abin tsagawa. Shi kuma wannan Alkur'ani ya tabbatar da shi. Sannan akwai hadisi na Abi Dawuda, akwai hadisi na Abdullahi dan Abbas, akwai hadisi na Abdullahi dan Mas'ud. Hadisin Imam Bukhari ya kawo shi muku tasara shi wannan magana tsagiyar wata. Abin da yasa ake kawo magana hadisan sun tabbatar, amma tunda Qur'ani ya tabbatar, kaga ko baka ga hadisi ba an gama magana. Yawwa, domin shine asawul hadisi da yayi hadisin ba da huyuminu. To ka san ka riƙe wannan, kaman mere ma bayani ne, ka riƙe magana tsagiyar wata. Shehu Ibrahim ya ce to daga nan fa ya ce amil juz'u sarihan, ko kuma kututturen dabino wanda ya kololo, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ainihin hawa kan wannan kututturen dabino yana yin huɗuba. Sai wani mutum da ake kiransa Maimunun Najjar, wani kafinta, Ya sassako mumbari mai matattakala guda uku ya kawo annabi. Annabi baya mai da hannun kyauta baya. Shi isa ne a halar annabi gwargwadon ƙarfinka. Yanzu idan muka ce mun dinga yin maulidi tsawon shekara, gwargwadon iyayenmu ne. Wanda ya so ɗaya gwargwadon iyayensa, wanda bai iya bai ce wani abin zai yi, to sai a duba me yayi. Yau sai a duba me yayi. Ai idan zaka ba da wata hadiya, shi wanda zaka ba hadiya ai ba shi zai ce ka kawo min hadiyar kaza ba. To shi annabi hidima a janabinsa abin da kai shi zai karɓa, amma ka sani ana kawo masa abin da bai wuce kwaɗar rama a ƙoƙo ba, ya ba da zinari miliyan. Saboda shi in ka bashi to ninninka ma yake, saboda kwaikwayon halara Allah yake. Domin Allah ce in tansurullaha yansurkum. Saboda haka amil juz'u sarika, ko kuma kututturan dabino wanda ya ƙara ya dinga bololo saboda annabi ya bashi. Shi kuma wannan hadisi ne wanda sahabbai wajen guda 19 ne suka rawaci hadisi. Shi magana kututturan dabino itace ne, kuma ya yi ihu ya yi kuka saboda annabi ya rabu da shi. Annabi ya zo ya ce ranka ya daɗe, me za a yi? Sai ya ce ya Rasulullah ka ban ni. Annabi ya kula shi, ya za a yi to amma a je a saka a wancan shingen a dasa ka ka dawo sabo a duniya ka rayu, ko kuma kai ka gidana a aljanna ka fito a can. Ɗaya mu ga hankalinka. Wai kututturan dabino yana da hankali. Sai ya ce a haɗa a lahira. Ai wal akhiratu khairu, wal akhiratu khairun abqa ko lahira ta fi alkhairi, ta fi wanzuwa. Haninan yana haniniya lahu ga manzon Allah. Ka riƙe wannan ala gafarta malam al'amarin annabi. Shehu Ibrahim ce bari mu ƙara ma da wata amsar hatun, ko kuma ka daura. Ka daura ta to gurin annabi. Ka daura babbar bishiya ce, tankasheshiyar bishiya. Balarabin kauye ne ma ya zo yake cewa shi ba zai yarda da manzo Allah ba sai an kira bishiya. Ya ce gaje kashe da ta zo jini. Ya zo kamar daga ɗauke bishiya, Muhammadu yana kiran ki, sai ta jijjigo. Ya nemi fita a guje. Ta zo ta gaisuwa ga manzon Allah. Ba ma ba bishiya ɗaya ba, ja'al li da'awati al-ashjaru jami'a kawo bishiyoyi da yawa. In annabi ya shiga daji zai biya qada'ul haja, a daman ƙasa ce take haɗiye qada'ul hajaci na manzon Allah. Sai ya kira bishiya, ke ya kenan, ya kenan, ya kenan, sai zo su kewaye manzon Allah. Amsa wata kata atat ta zo manzon Allah habuwan, tana mai rarrafe, tana mai jan jiki, tana mai jan ciki, ita wannan bishiya. To mu ƙara ma da wata, amil kaffu min turbin tubidu aram raman, ko kuma kana so in tuna ma wa ma ramaita iza ramaita walakin Allah ramani. Da manzo Allah ka je filin yaki ya ɗebi ƙasa shahatul wujuh da ya jefa wa kafirai idan su yi cika. Ta nan ma su mayaƙan duniya sai gano hikimar, wato in mutum ya tada fitina a fesa masa barkonan tsohuwa. To annabi ne fara kawo na idea, ya jefa musu ƙasa, idanuwansu suka cika da aka kama su. Wa ma ramaita iza ramaita kenan. Tubidu aram raman, wanda ta halakar da yawan kafirai. Kai in ƙara ma amis sunnatul garra, ko kuma sunnan nan mai haske ta manzan Allah da ya zo da sunna farasal, duk wanda ya bi sunnar manzan Allah ba zai tabbata ba. Lailu haka na hari hako, daranta kamar rana. Amis sunnatul garra, ko sunnan nan mai haske wacce ta ta'asulul ahwa, wacce ta tumɓuke son zuciya. Sunnar manzan Allah ta tumɓuke son zuciya, saboda lamarin annabi ba son zuciya ba ne. Wa ma yantiqu anil hawa tasta'sil hawa. A tilka waɗannan abubuwa da na lissafa ma ka ji su, to su ne suka fi baka mamaki da sallamawa. Amin tashfi, ko kuma ranar da Allah zai tajalli da almuntaqimu, ba sani ba sabo, azaba kawai yake shirin yi. Duk annabawa su firgita su ji tsoro, ba za a iya tunkara Allah ba. Ƙarshen magana dai sai an je gurin manzon Allah. To kowannen ce za ta fi baka mama duka. Shaykhul Islam amin tasbihu yawma taqaddar wasa'il kullun nas, ranar da dukkanin hanya ta alfarma ta mutane wannan hanya ta daɗe. Dama Allah ya ce yau wala yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salimin. To wallahi qalbin salimin din zuciyar manzo Allah ake nufi, shine kadai zai je lallama Allah ya ce to yaya nawan, ya ce ana cikin matsala ya Allah, sai ya ce to an baka ceto. To manzo Allah ne zai samu ceto din. To shine wa yawma taqadda'at wasa'il kullun nas. A ƙarshe dai wal Mustafa ma'awa, annabi ne makoma. Eh, ƙarshen dai magana annabi ne makoma. Fa ya laha min hudda jawabuhu fil hudda min rabbih Sal tuda, a ce roƙi a baka, ka nemi ceto a baka ceto. Annabi ya ta ceto, annabi ya ta ceto. Dan an zo wannan filin kiyama, ba wuta tana yau kukan kura ta fito ba, ta zo tana runi kura a bakin kiyama, annabi zai daka mata tsawa ta ja baya. Shi zai tsawa ga wuta ta koma baya. A filin kiyama kuma aka ce kana rigima da annabi, ai ka tafi wuta kawai tun ma kafin a gama wallahi. Allah ya kiyaye. Shaykhul Islam ya ce fala hasara. To dai in gaya ma a lamarin mu'jizozin manzan Allah, fala hasara, ba a iya iyakance mu'jizozin manzan Allah. Fala hasara lil ayati, ba a iya kidaye mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallam, domin la tu'addu wa la tusani. Duk wata aya da wata kalma a cikin Alqur'ani mu'jizar manzan Allah ce sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Siyani masu ilimi da masu ƙwaƙwalwa duk ɗaya ne a matsayin cewa za a lissafa mu'jizozin manzan Allah. Baƙilun, shi da kikin nan da ake kira baƙilu, baƙilu da kusu. Larabawa suna buga misali, baƙilu wani mutum ne soko surkududu. Soko ne surkududu baƙilu. Abin da ya faru, shi baƙilu ya je da dirhami 11 ya siyo ta, dirhami 11 ya sai riƙe ta da igiya a hannun dama. To sai yake tambaya wato baƙilu, nawa ka sayo wannan barewa? Sai ya riƙe igiyar barewar da hannun hagu, ya sake na dama, sai nuna 5. A gane yayi. Sai kuma ya sake sakin barewar, sai riƙe ta da haƙori da baki riƙe ta, sai nuna 10. Kaga 10 kenan. To ai kuma dirhami 11 ne. Sai kuma ya buɗe bakinsa ha, sai ya dallo harshe. Kaga ga 5 hannun dama, ga 5 hannun hagu, ga ya dallaro harshensa, kaga 11 kenan. Barewa sai ta gudu. To shine Larabawa suke buga misali da wannan surkududu, shine baƙilu. A Hausa ma ai akwai baidu, ko ba baidu? Zana cewa za a jifan gafiyar baidu. To shi baidu, baidu da kake ji, shi baidu gafiya ya je haƙowa. Ya haƙo gafiya a rami, ya samu ƙaton gurgu, ya kamo shi ya ɗaga shi. Yana cikin ɗaga shi sai ga matar gurgun ta fito, ba sanda a hannunsa, ba dutse. Kaga sai ya ɗauki wannan burgun ya daki, ya jefi matar, kuma bai same ta ba. Suka ware, suka ranka. Kaga shi ma Bahaushe yana da irin baƙilu. Baƙilin Hausawa shine baidu, su kuma Larabawa baƙilu suke kiransa. To a lamarin mu'jizar annabi, da mai ilimi lamba 1000 da mai ilimi lamba 1, kowanne dai ya ci abin da ya ci ne, ya kalata abin da ya kalata a lamarin annabi ba a gama. Shine kusu. Shi kuma kusu wani mutum ne mai tsananin fasaha da aka yi shi a jahiliya. Shi kusu wato hakimi ne. Manzo Allah ma ya faɗa yake cewa yana sa ran a ranar lahira ƙarfin fasahar kusu Allah ya tashe shi a cikin al'umma guda ma. Saboda ƙarfin fasaharsa. Shine inni la arju yawmal qiyamati an yub'asa ummatan wahida. Ina fata a tashe shi a ranar kiyama ma saboda kwakwalwar da ya da ba da gudunmawa da ya a cikin al'umma saboda tunaninsa. Shine kusu. Yace to da kusu da baqilu lina taruk bahar mai faɗi ba a gama ba, wata rikil bahara rahawa ke dan kogin manzo alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Asiru ilal maula, ina towa zuwa ga Allah. Walil bu'd qadiduwa, a nade min nisa na zuwa gurin manzon Allah. Nisa na zahiri da nisa na baɗini. Nisa na zahiri a zamanin sa aka samu tasahilin tafiya a jiragen ƙasa, a jiragen ruwa, a jiragen sama da kayan abin hawa. Nisa kuma na baɗini gani ga ka. Ra'aytu rasulullahi nasa bi annani safirun lahu, zara'atu rasulullahi jaran wa yaqazatan bi bariza hal zakal mahallu, ra'aytu rasulullahi jada bi guya cewa ma gaba annid dahara barran wala ba. Kaga walil buri kadi duwa.
Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Salatan salati ne turakina da za ta dinga cicciɓa mu ila hadaratul abwa'i, zuwa halara mafi haske. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Aluzu li khairil khalqi, ina fakewa da fiyayyen halitta, shine manzon Allah. Fiyayyen halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
Fiyayyen halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
Fiyayyen halitta kaf Mahamudu na Allah ne.
Fiyayyen halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
Wa inni unazaddara su da kaza arwa.
Fiyayyen halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
Kai li hubbi habibin ma tazakartuhu arwa.
Fiyayyen halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
Lura da lokaci ko? Ya dan ga za a karasa. Salatu turakina ila hadratil arwa. Aluzu li khairil kalki, ina fakewa da fiyayyen halitta. Fil jahri a fili wannan jawa da ganawa ta. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Fayan qadilul ma'mulu, salati taslimi su jawo mun abin wato ma'amul, abin guri, abin guri, abin nema, guri amalu kenan ne hamza, amalu guri, ya jawo mun abin guri. Wali kushifil balwa, albarkar salatin annabi Allah ya yi bala'o'i. Allah mun yi tawassuli mu a yayi mana bala'o'i a Najeriya da arewacin Najeriya, da jihar mu ta Kano, a ci gaba da samun zaman lafiya da dukkanin gurare na garuruwan musulmai da inda suke kara kaina a gurin. Wali kushifil balwa. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Aqutu lidini tilkal hududul kuswa, ina jawo wa addini na waccan kololuwar daraja ta manzon Allah ka ta zamani na dinga samun hadda Qur'ani, ilmai, tasahilin rizqi. Tilkal hududul kuswa. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Salatun wa taslim, salatin Allah da amincin Allah su tabbata ala rakibil qaswa, a bisa mahayin taguwan nan mai suna qaswa.
Sallallahu alaihi
Sunan taguwar manzon Allah ne. Qaswa sunan taguwar annabi ne, kamar sunan jakinsa ya afuru, sunan jakin manzon Allah ya afuru, sunan taguwar mai tifa, Allah ya masa rahama. A nan za mu zauna mai maulidi, duk da dai muna da wani a can Audu Wuce, amma shi na Audu Wuce din ba shi ne na farko ba. Na gidan Sani mai tifa shi ne wanda za mu je mu kai 10 wurin. Shi na Audu Wuce za mu je ne kamar 8 da motsi ko 9 makamancin haka insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Ba faɗi lambar wayan nan ba ta masu waso wanda suke wasu ke son karatuttukan mu daga 100 zuwa 200 zuwa 300 zuwa ba adadi kyauta, ta ba mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin. An daina saukar Qur'ani ko?
Nugudu ala harsikum.
Amsa kake bayarwa? An yi tambaya kana ba da amsa. Au.